Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shahararren malamin addinin musuluncin nan, malamin Laraba da baƙaƙen fata, kuma malami daga Jami'atul Azhar, wato a Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari, ya ƙarasa warware zare da abawa a game da cece kuce da ake ta yi game da maganar da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad ya yi makar yayi a game da mace ta ba da kanta bisa larura don ta samu abincin da za ta ci. Shehin malamin ya ƙarasa warware da zare da abawa don raba gardama a game da wannan cece kuce da ake yi. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayanin shehin malamin, inda shehin malami ya yi maganganu masu matuƙar muhimmanci tare da tarin hujjoji da ya ƙara kawowa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu, wannan wani ƙarin bayani ne game da bayanin da muka yi a bidiyon da ya gabata na halascin mace ta yi zina saboda lalurar yunwa wanda zai iya sa ta rasa rayuwarta. A maganan da ya gabata mun yi ishara akan cewa mas'ala ce da daɗɗiya wanda malaman fiƙihu suna tattauna ta ta ɓangarori mabambanta. Ɓangarorin da suka fi mahimmanci shine abin da ya shafi wannan mas'alar bayan ta faru, shine a samu wata mace ta yi zina saboda lalurar yunwa, ta kawo kanta ko a kawo ta gaban alƙali. Menene hukuncin da shari'a ta tanadar game da ita? Ɓangare na biyu kuma shine game da mas'alar kafin ta faru. So ita dai mas'ala ta farko kusan ba wani saɓanin da ya kai a faɗa. Yani za mu iya cewa kusan akwai ijma'in cewa a duk sanda mace ta yi zina aka zo da ita ko ta kawo kanta gaban alƙali, aka tabbatar ma cewa laluran yunwa ya sa ta yin wannan zina, to ba za a tsayar da haddi a kanta ba. Cikin ɗayan biyu ne, ko dai alƙali ya ƙyale ta, al'amarinta yana hannun Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, ko kuma ya ladabtar da ita ladabtar wanda ya dace. Musamman idan aka gane cewa akwai laluran yunwa a tare da ita, sai dai laluran bai kai ya sa ta ji tsoron za ta iya rasa rayuwarta ba. To a wannan lokacin ba za a yi mata haddi ba saboda shubuha, amma kuma akwai ladabtarwa. A karatun da ya gabata mun karanto hadisi ko athar daga Sayyidina Umar a lokacin da aka kawo masa matar da ta yi zina saboda laluran yunwa, tana cikin dauji, tana buƙatan abinci ko tana buƙatan abin sha, wanda zai bata ya sharɗanta cewa sai ya yi zina da ita, ta ga za ta iya rasa rayuwarta ta yadda. Sayyidina Umar ya ƙyale ta, bai ɗauki matakin komai a kanta ba, ya rabu da ita, saboda ya tabbatar ma cewa laluran nata lalura ce. So akwai wani hadisin shi kuma wanda wata mace daga cikin mutanen Yaman ta biyo tawagan ma'aikata masu zuwa aikin haji daga ƙasar Yaman. So a hanya ta faɗa ma laifin zina. To bayan sun iso sai aka kawo kes ɗinta gaban Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya kira ta ya tambaye ta, ta tabbatar ma cewa tabbas ta aikata zina a hanya, amma laluran da ya sa ta aikata zina ita marainiya ce, ba ta da wani wanda ya tsaya mata a rayuwanta, ba ta da wani wanda zai tallafa mata da abin da take buƙata na rayuwa, ba ta samu hanyar da za ta samu abincin da za ta ci ba sai ta hanyar aikata zina. Da ta gaya ma Sayyidina Umar haka, ya yi bincike a kanta, ya tabbatar ma cewa akwai, ba mazinaciya ba ne, ba mutumiyar banza ba ne, lakin lalura ya sa ta aikata haka. To a lokacin Sayyidina Umar sai ya mata bulala 100 ya ƙyale ta.
Alhalin wannan matar bazawara ce, haddin da shari'a ya tanadar a kanta shine a jefe ta, amma Sayyidina Umar bai jefe ta ba, ya mata bulala 100. Wanda wannan bulala 100n da ya mata a fiƙihance ana ce mai ta'aziri, ladabtarwa. Bai zartar mata da haddi ba saboda wannan shubuhar, sai dai ya ladabtar da ita saboda laluranta bai kai ta aikata abin da ta aikata ba, saboda za ta iya yin bara ba ta yi baran ba, za ta iya yin ƙwadugo ba ta yi ƙwadugon ba. Ta zaɓa ma kanta ta yi zina saboda ta samu abincin da za ta ci, a nan sai ya ladabtar da ita. Amma ita ko wancan a cikin dauji ne, daga ita sai mutum ɗaya, ba wanda za ta roƙa ya taimaka mata, ba wanda za ta yi ma ƙwadugo, ba ta da wani mafitan da za ta kare rayuwarta sai ta hanyar zina. Shi yasa ita ba a yi mata komai ba, ita kuma wannan aka yi mata bulala 100 babin ladabtarwa. So haka matsalar take. To janibi na ƙarshe wanda ya fi mahimmanci, wanda kusan shi ne ban yi cikakken maganan da nake so in yi a kansa ba a bidiyon da ya gabata, shine cewa mas'alar cewa mace a lokacin da take cikin halin lalura na yunwa wanda zai iya sa ta rasa rayuwarta, ya halasta ta yi zina. Cewa ya halasta ɗin nan kamar mas'ala ce da ake faɗe umuman ko da ba ta faru ba. Ma'ana za a iya yin karatu a gaya ma mata haka, ba matsala ba ne, sai dai a yi tafsilinsa yadda ya dace. Cewa a sanda mace ta samu kanta a babin laluran da zai sa ta iya rasa rayuwarta, za ta iya yin zina. So ita wannan mas'alan kusan za mu iya cewa mas'ala ce ta Malikawa. Malikawa su suke da wannan tafri'in da wannan ƙiyasin cewa mace a sanda ta samu kanta a irin wannan halin za a yi ƙiyasinta da wanda aka yi masa cilas, ko za a yi ƙiyasinta da macen da aka yi ma fyaɗe. So Malikawa da suke da wannan matsalan gaba ɗayansu, tun daga al'imam Sahnun ɗin da ake naƙalto magana daga wurinsa zuwa al'imamul Khalil a Muktasar zuwa Shurra, duka sun gina maganan nasu akan babin ƙiyasi ne akan wanda aka cilasta masa ya zina. So shi kuma wanda aka cilasta masa ya zina, idan mace, akwai bambancin mace da namiji. Namijin da aka cilasta masa ya zina akwai saɓani tsakanin malamai cewa ya yi ko kar ya yi, me hukuncinsa in ya yi. Ita ko macen da aka cilasta mata sai an yi zina da ita, so ita babu saɓani a kanta cewa shari'a ta ba ta dama biyu. Daman farko shine ta ba da kanta a yi zina da ita saboda ta kiyaye rayuwarta. Wannan babi ne na abin da malaman fiƙihu ke ce masa rukhsa. Dama na biyu kuma shine ta ƙi ba da kanta, ta yadda a kashe ta ɗin, in aka kashe ta ta yi shahada. Wannan shine azima. Duk macen da aka zo za a yi mata fyaɗe ko za a cilasta sai an yi zina da ita, tana da dama biyu. Daman farko shine ta kiyaye mutuncinta, ta ƙi yarda a yi zinan da ita. Idan aka kashe ta, ta yi shahada, ba ta da laifi a wajen Allah, shari'a ta ba ta wannan dama idan tana da ƙarfin imanin ɗaukar haka. Dama na biyu kuma shine a sanda ba ta da imanin ɗaukar hakan, shari'a ta ba ta daman za ta iya yadda a yi zina da ita, babu laifi a kanta, sa'an nan babu haddi a kanta. Wannan game da mace kenan. Amma shi ko game da namiji wannan akwai saɓani, akwai waɗanda suke kallon cewa mutlaƙan bai halasta ya zina ba. Namijin da aka ce ya zina ko a kashe shi ko a halaka shi, ya zaɓa a kashe shi akan ya zina. Bambanci a kai, ita mace yin zina ake da ita, ba ita take yi ba. Saboda haka a sanda aka cilasta a zina da ita ba an aikata alfasha da ita ne, ba ita ta aikata ba. Saɓanin namiji, shi kuwa sanda zai yi zinan shi ne zai aikata alfashan. To tunda aikin a hannunsa yake, shi bai halasta ya yi ba, ba a halasta masa ya hakan ba, ya yadda a kashe shi ɗin, an kashe shi ya yi shahada. Wasu da yawa daga cikin malamai akan hakan suke. Wasu malaman kuma suna kallon cewa hukuncinsa da mace ɗaya, yana da daman ya yadda a kashe shi ya shahada, yana da daman ya aikata zinan Don ya kuɓutar da rayuwarsa. Idan ya yi zinan kuma babu laifi a kansa kuma babu haddi a kansa. Daga cikin malaman da suke da wannan ra'ayin akwai babban malami Ibnul Arabi al-Maliki a cikin Ahkamul Qur'an, inda yake tafsirin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa rawadatu allati huwa fi baitiha, ya kawo wannan magana. Sa'annan akwai waɗanda suke kallon cewa idan akwai dai ara, akwai maganganu a kai har kusan guda biyar, wanda kusan na faɗe su a cikin littafin Al-Ihtisab. So wannan kenan. So ita wannan mas'alar da ake cewa an yi ƙiyasi akan mukra, shi mukra ɗin akwai bambancin namiji, akwai bambancin mace. So ita macen a sanda laluran yunwa ya kama ta, kamar yadda yake a asali sanda aka zo za a yi mata cilas, sanda za a cilasta a yi mata zina, sanda aka cilasta sai an yi zina da ita, kamar yadda take da dama biyu, cilas ɗin a kashe ta ko ta yadda a yi zina da ita. Tana da daman ta yadda a kashe ta, in an kashe ta ta yi shahada, shine azima kenan. Tana da daman ta yarda a yi zina da ita don ta kuɓutar da rayuwarta, rukhsa kenan. To kamar yadda a asali muke da wannan hukuncin, haka a far'i ma muke da shi a wurin Malikawa, cewa mace a sanda aka zo aka yi a sanda ta samu kanta a halin yunwa na kunci na cewa ta yi zina, sai ta yi zina za ta samu abin da za ta kuɓutar da rayuwanta da shi. A wannan lokacin shi ma tana da dama biyu, tana da damar ta zaɓi ta mutu da yunwa ta yi shahada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, tana da damar ta ba da kanta ɗin, ma'ana a ba ta abinci ta ci ta ƙoshi sai ta dawo hayyacinta sai a yi zinan da ita, shari'a ya ba ta wannan dama. Amma ta yadda ta mutu da yunwa ya fi a wajen Allah. Malaman namu na fiƙihu gaba ɗaya Malikawa da suka kawo wannan mas'alar, ya'ani ana kawo cewa ya halasta, ya halasta. To shi kuma duk wani abu da yake haram a musulunci, duk wani abun da yake haram a musulunci, sai wato ikrahi ya shigo cikinsa, to ikrahin nan yana kawo hukuncin ruksa ne, baya kawar da asali. Duk malaman alƙawa'idul fiqhiyya idan suka kawo wannan mas'alan, kaman al-Imam Zarkashi a cikin littafin Al-Mansur fil Qawaid ya kawo, a duk lokacin da ikrahi, cilastawa, yayi tasiri a wani hukunci na fiqihu, to yana kawo ruksa ne, amma asalin hukuncin baya gushewa. Wanda aka cilasta masa ya zagi Allah ko ya fita musulunci ko a kashe shi, yana da dama biyu. Yana da daman ya ƙi yadda ya faɗa ɗin a kashe shi, in an kashe shi ya yi shahada. Akwai sahabban manzan Allah da yawa da suka yi haka, suka fifita su mutu su shahada akan su zagi Allah ko su zagi manzan Allah ko su fita musulunci. Wanda kuma imaninsa bai kai ba, ba zai iya ɗauka ba, an ba shi daman ya faɗa abin da ake so ya faɗa don ya tsirar da rayuwarsa. Su wannan ƙa'ida ce tabbatacciya, in dai mas'ala ce ta ikrahi, duk sanda cilastawa ya yi tasiri a hukunci na fiƙihu, to yana kawo ruksa ne amma baya kawar da asalin. To haka a wannan surar ma, macen da take cikin lalura na yunwa za ta iya rasa rayuwarta. Tasirin wannan matsalan cewa tana da ruksa, tana da azima. A shuruhul muktasar ɗin da yawa sun kawo wannan, wanda da yawa 'yan uwa ba su faɗaka da wannan janibin ba, wanda wajibi ne kuma a faɗakar da su a kai. Misali kaman a cikin littafin Lawami Uddurar, sharhin muktasar na wannan babban malamin Almajlisi a Shinkiti, inda mai muktasar ɗin yake kawo cewa wa sabruhu ajmalu, ya kawo cewa haka ita ma mace wa sabruha ajmalu, ta yi haƙuri, ta yi haƙuri ta mutu da yunwa akan ta aikata zina shi yafi a wajen Allah. Ya masa sharhi da afdalu wa aqrabu ila Allah wa aktharu sawaban. Haka shi ma wannan babban malamin namu al'allama Ahmadu Sawi al-Maliki mai hashiya ala tafsirul Jalalain, yana da hashiya ala ash-sharh saghir na Abul Barakat ad-Dardir, shi ma ya naƙalto wannan ibara na mai muktasar kalmar'ati la tajidu ma yasuddu ramaqaha, sai yake ƙarasawa da cewa wa sabruha ajmalu min az-zina, ta yi haƙuri ta ƙi yin zinan ta mutu da yunwa shi yafi a wajen Allah, amma in ta aikata zinan kuma ba ta yi laifi ba. So daga cikin mushkilan da muke fama da shi shine mas'alan da take da fuska biyu, wani ya ɗauki ɗaya ya nuna ba komai sai shi, wani kuma ya ɗauki ɗaya.
Wani zai nuna cewa gaba ɗaya mace ta mutu da yunwa shine wajibi a kanta, bai halasta ta zina ba, in ta zina ta saba ma Allah, wannan kuskure ne. Haka wanda zai zo ya ce ita wajibinta mace in ta samu kanta a wannan halin wajibinta ta aikata zinan, in ba ta yi ba aka kashe ta, ita ma ta saba ma Allah, Allah zai kama ta, akwai ukuba a kanta, shi ma kuskure ne. Ya halasta mata, tana da fuska biyu. Kuma na ji wasu malamai na cewa wannan halin ba shi a zamaninmu, ba shi a ƙasarmu, wannan shi ma faɗan hakan kuskure ne. Talauci da mutane ke fama da shi da yunwa da ake fama da shi a gari bai kai haka ba. Dama ita kuma surar ba tana da alaƙa wai da yunwa ba ne ko waye da sauransu, hali ne da ke iya faɗowa. Yanzu kamar halin da muke ciki a Najeriya na 'yan kidnapping, a kowane rana ko a lokuta mabambanta za ka ji an ce matan aure ko bazawara ko budurwa an sace ta, ta ɓace kwanuka ba a san inda take ba. To za a iya sace mace, Allah ya tsare, a killace ta a gida. Wanda ya killace ta ɗin ya hana ta ci, ya hana ta sha har sai ta yadda ya yi zina da ita. So wannan halin ita ake magana a kanta. A sanda mace irin wannan abin ya faru da ita, tana da daman ta yadda ta mutu da yunwa, kada ya bata abincin, kada ya bata abin sha ɗin, ta yi shahada. Tana da daman ta yadda ya zina da ita dan ta tsirar da rayuwarta. Hakanan waɗanda ake sa har a cikin gari wannan zai iya faruwa a gida, a kulla mace, a hana ta ci, a hana ta sha, sai ta yadda an yi zina da ita. Hakanan a dauji, masu sace mata su tafi da su dauji, haka zai iya faruwa, su cilasta ma mace su hana ta ci da sha sai ta yadda ta yi zina da su. In ba ta yadda ba, ta ji kaman za ta mutu, tana da wannan daman, shari'a ya samar mata da shi. Haka macen da aka sace ta za ta iya nasara wajen guduwa, ta gudu tana tafiya a dauji ba ta san inda za ta yi ba, ta samu kanta cikin yunwa da kishi ba abinci, sai wani wanda zai nuna cewa sai ta yadda zai yi zina da ita zai bata abinci. So wannan hukunci ne na fiƙihu tabbatacce da cewa mace idan ta samu kanta a cikin wannan halin tana da ruksa, tana da azima. Ba mas'ala ce ta fatawa ba kamar yadda muka faɗi a baya. Sa'an nan Allahumma salli ala rasulil Mustafa, ba mas'ala ce da za a ce sai ana halin yunwa irin na 'yan wasu ƙasan Somali ko waye da sauran shi, shi ma mas'alar ba haka take ba. Arid ne, nazil ne da zai iya faruwa da mace a duk inda take, kuma wannan karatu ne na musulunci, in an bayyana shi ba kuskure ba ne. Ma'ana in an bayyana shi ba kuskure ba ne, a samu mata duk inda suke ake musu karatu cewa a sanda mace ta samu kanta a irin wannan halin, ga mutuwa ga yunwa, kamar a cikin dauji, ko an killace ta a gida an kulle ta, ta rasa yadda za ta yi, tana da daman ta ɗauki wannan, tana da daman ta ɗauki wannan. Wannan kusan manya-manyan abubuwan da ya kamata nake kallon ya zama wajibi a ƙarasa a kan matsalar, kuma zai zama shine ƙarshen magana na a kai. Sai dai zai iya yiwuwa mu samu wata dama cikin kwana 2 ko 3 a shafi, a wannan shafin ko a wani shafin, wanda za a ba da dama ga duk wanda yake da wata tambaya akan maganan da muka yi na farko da wannan maganan ya jefa tambayan, insha Allah za a ba shi amsa. Allah ya ganar da mu addini, ya shiryatar da mu, ya azurta mu aiki da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sallallahu ala nabiyil karim.
Alhamdulillah, ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musulunci kenan a Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari, a yayin da ya ƙarasa ya ci gaba da warware zare da abawa game da ita wannan magana ta fatawa ta a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari ta halaccin mace ta ba da kanta bisa larura don ta samu abin da za ta ci. An ji yacce shehin malami ya kawo hujjoji gamsassu wanda zai hujjoji ne wanda za su warware wannan cece-kuce da ake yi. Allah ya saka wa Malam Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari da alkhairi da irin wannan namijin ƙoƙari da yake yi don ganin an warware wannan matsala a cikin al'ummar musulmi. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.